Daga cewa mu fita shan iskan binni da yammaci a Kano, sai biyu daga cikin jami'an ɓoye na suka mai da mu leda, da farali da sunnoni har da mustahabban ganin gari ba wadda ba mu biya ba a jiya, shiga nan fita can kamar wasu 'yan madobi.
Salamu alaikum. Albishirin ku 'yan uwa maza da mata.
In dai da irin idanuwa na za ku yi yawo a Kano, to kullum za ku ga abin cewa. Misali, a fitanmu na jiya, na ga har cikin damina akwai masu talla kuma suna cinikin saidarwa. Sannan na lura cewa ko a unguwar Hausawan Legas da Fatakwal ba za ku taɓa ganin billboard da celebrity na Arewa ko ɗaya ba, sai gashi ko ina a Arewa har da Kano kusan kowane billboard da ka gani na wani kamfani nasu nasu ne. Sai dai a tallan Magi za ka ga Hadiza Gabon, a tallan gishiri kuma su Humaira na yashi haƙora, wato a ƙara zaƙin miya.
Yara na yi mani susa wurin da ke yi mani ƙaiƙayi.
Yammaci ya cimma su Yawale, kwaɗayi ta cimma lokaci. Jami'an ɓoye suka ja ni zuwa shan wannan shayin. Ina shirin cewa a kawo mana shawarma sai na ga bil, wai kofi ukun da muka sha 9,000. Na ce to da an ba mu shawarma da boga sai mun lashe 50,000 kenan. Kuma a Kano.
Ina gani.
Yar ina da yawon cikinmu ta ce ai akwai inda za mu je idan mun biya 4,000 za a ba mu boga, a ba mu shawarma, sannan mu ci shinkafa da farfesu irin wadda muke so. Na san dai ta fi ni shige-shige kuma su ne idan gari, don haka abin cewa kawai shine mu tashi mu tafi a inda ba ƙasa ake gaddamar kokawa. Gamunan gamunan sai Arbada Street kusa da Court Road a Kano. Da na ga yadda wurin nan ya haɗu ta waje, a raina na ce wato nan ma dai an kawo ni ne a wanki gara, ma ji magani. Barka da zuwa Tasty Bites. Tun a sunan suka fara saka mana 'ya'yan Adamu da Hawwa'u santi a baka da makogaro har ya gangara cikin zuciya. Bare idanu su karɓi gaisuwan barka da zuwa daga soye da kuma naman kaji masu biyayya. Wurin shiru sai sanyin daɗi, ga wasu na hira ana ɗan Siffin, ga kuma mata 'yan welcome na ɗaukar odan kwastomomi. Ni dai har muka zauna hankalina a tashe yake kamar dala a black market, amma da na buɗe kundin zaɓi da kanka na Tasty Bite na fara ganin shawarma kala-kala a 2,000. Na yi ƙasa na ga sandwiches irin na Turawa shi ma a 2,000. Na ƙara buɗe sabon shafi na ga boga a 2,000. Daga nan fa sai na shiga kallon kallo. Ko dai kuskure aka yi? A ƙarshe dai na ce bari na gwada ko dai farashin baki daban da na takarda. Cikin 'yan mintuna sai ga shawarma taɓa kalashi ya iso. Abu kamar wasa, dubu guda ta haifi kayan daɗi a Kano. Na zaci za a ce ka ci ko wani abu, na ji shiru. Nan fa muka gyara zama muka fara da bismillah. Ga daɗin asali ga arha kamar kyauta. Ganin haka yasa na ba da odar abin da ya kawo mu, shinkafa da liver sauce, shawarma da kuma boga. Kafin kuma su zama ready sai muka leƙa ɓangaren gasa kayan ruwa, yankan Allah. Daɗin abinci da sauƙin farashin Tasty Bite ya sa dole na gaya wa duk wani Bakano cewa in dai hallaka yunwa ne da inganta kwalama da dafaffe ko soye ko ta ɓangaren ta samu gasassa, bare kuma a yi maganan kayan ruwa. To a Tasty Bite babu rufewa, babu gazawa, sannan ba a hanawa. A ƙarshe dai da na ci na ji daɗi na shaida cewa da 5,000 kowa na iya haɗa wannan shagalin a Tasty Bites. Wani abin sha'awan ma shine ko ba ku zo da kanku ba, kuna iya tura oda ta waya a kawo muku da zafi-zafi har inda kuka zaɓa a cikin garin Kano. Na yadda idanuwanku sun gani, kunnuwanku sun ji, amma dai hancinku bai ji ƙanshi ba. Don haka naku yana Tasty Bite. Wannan nawa ne, ku bani na ji da nawa.